Tunda tafiyar nan dama kusan ba tun yau aka fara ta ba. Tafiya ce wadda aka faro tun lokacin da muka fara siyasa, tun daga APP har zuwa ANPP, CPC, APC. Dukkan ku mutanenmu ne. Saboda haka ni na zo a matsayina na wanda muka yi tare da ku ta amana, aka yi zaman arziki, aka yi zaman tare. Na zo domin ƙara jaddada neman goyon bayana a tafiyar mu ta APC, zaɓen da Allah ya sa za a yi ranar Asabar mai zuwa in Allah ya yarda, wanda za a yi na 'yan takarar gwamnoni da 'yan majalisar jiha. Kuma Dr. Umar Dikko Umar Radda shi ne ɗan takararmu na jam'iyyar APC, wanda kowa ya riga ya san jarumi ne, haziki ne, yaro ne matashi mai ilimi, kuma wanda ya san abin da yake, kuma mai amana, wanda har kirari ma da ake mashi duk ɗan amana. Saboda haka a mamadina da sauran jam'iyyata ta ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da jiha, muka zo domin neman goyon bayan ku tare da yardar Allah da yardar ku, ku taimaka mana ranar Asabar mai zuwa, Allah ya yarda mu yi tukunya. Mu dai duk da dai yanzu kowa riga ya san tunda ba kan kujera nake ba, amma dai alhamdulillahi tunda muna tare da gwamnati, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina bakin gwargwado tsakanin da Allah ni matsayin uba yake wurina, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ni shine uban gidana kuma shine jigona a tafiyar APC. A tafiyar siyasa ta ma, saboda kowa ya riga ya san yadda ya riƙe ni, kuma kowa ya riga ya san yadda yake kyauta mani, kuma kowa ya riga ya san yadda ya ɗauke ni matsayin ɗa.
Gaskiya ne, muna shaida.
Mai girma gwamna, tsakanina da shi gwamnan jihar Katsina sai dai addu'a Allah ya sa ga mulkin shi lafiya. Kuma yadda Allah ya hidda shi kunya ya hidda mu gaba ɗaya zaɓen shugaban ƙasa. Muna fata Allah ya ƙara hidda shi kunya ta gaba ta gwamnan jihar Katsina. Saboda mun tabbatar da cewa in Allah ya yarda mai girma gwamna, in aka kawa wannan gwamnatin ta ƙasa, ita kanta jihar Katsina za ta ƙara amfana da gare shi. Saboda muna mai fatan alkhairi shi ma na samun wata dama a gwamnatin tarayya wadda ita ma zai zo ya kawo ci gaba, ya ƙara dasawa daga inda ya tsaya a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Tunda in mutum ya samu kujera ta Abuja, ai ta ƙasa ce baki ɗaya. Saboda haka zuciyar shi ce mai kyau, zuciyar shi tana da tausayi, kuma shi ma yana da amana, shi yasa Allah ke ta taimakon shi. Kuma sai Allah ya sa dukkan wa'anda suke cin amana shi, wa'anda suke yaudarar shi, suke munafuntar shi, Allah ya ta nuna min su yanzu yana ta ficewa da su. Yana ta ficewa da su, kuma akwai saura ma in Allah ya yarda za su iya fitowa. Kuma Allah na ƙara bayyanan mai da mutane na gaskiya na amana, wa'anda su ne amana shi, su ne suke son shi tsakani da Allah, ba don wani abu ba, ko da mulki ko ba mulki. Kuma ya fara gane haka. Saboda haka muna alfahari da mai girma gwamnan jihar Katsina bisa irin ayyukan alkhairin da ya a jihar Katsina, da irin taimakon da ya yi ma al'ummar jihar Katsina, da mu ma irin yadda ya riƙe mu tun daga lokacin da na hito takara ta State Assembly. Tsakanin da Allah kusan in ce Allah ya yarda shi ya yarda na zama ɗan takara kuma na samu kujera ta. Saboda kuma Allah ya so Allah ya yarda in ƙara komawa, ba yadda bai ba, Allah bai yarda ba. Saboda haka shi yasa muka bi mu Allah, kuma da hakan ta faru ya ɗauki mukami ya bani, kuma na zo na riƙe muka ci gaba da tafiya, kuma na zo na ƙara wasu takarkari duk da ba a samu nasara ba, har ta sa na fita na tafi wani wurin, duk da ba laihin shi ba ne, ɓacin rai ne yasa na wasu daga cikin irin wa'anda su ba gurin su jam'iyyar ko kuma ba gurin su al'umma gari su ci gaba ba, saboda na fuskanci ba sa kishin. To shi kuma a lokacin na san hainiya ta mai yawa, saboda ba yadda bai baka da in tai, ka san in abu Allah ya riga rubuta shi ba yadda za a yi. To saboda haka ni kaina na tafi na, amma hankali na wurin shi, saboda na san irin yadda ya riƙe ni. Kuma Allah da yarda shi yanzu mun dawo kuma an ci gaba da tafiya a matsayin shi na uba, kuma ya riƙe a matsayina na ɗan shi. Saboda kuma duk abin da ake maɗa ya yi mani kuma yana yi mani. Saboda haka tsakanina da mai girma gwamna sai dai addu'a tare da fatan alkhairi. Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya shirya mai zuri'a shi, Allah kuma ya sa ga mulkin shi lafiya, Allah ya kai shi babban matsayi a Abuja tarayya, alfarman Muhammadu Rasulullah. In Allah ya yarda muna mashi fatan haka. Saboda haka ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Kamar yadda na ce na zo wurinku, daga cikin ku nan akwai waɗanda suke matsayin iyayena ko in ce kuma malamaina, tun na ga da malamina wanda ya koyar da ni tun a primary ma Sumaila. Sannan akwai waɗanda matsayin abokai ne suke gare ni.